A yau muna ƙaddamar da wani sabon littafi wannan muka buga shi. Wannan littafi ya fuskanci cewa a duk duniya mun gani cewa yaƙin sari kanoke irin na Boko Haram ba a kawar da shi ta hanyar sojoji kurin. Dole ne sai an haɗa da hanyar tattaunawa, yarjejeniya tsakanin mutane, har da su waɗanda suke yaƙar mu ɗin. Idan ba a yi haka ba, su sojoji za su ta yin nasara, amma ita nasara ɗin nan ba za ta kai da tsayar da samun zaman lafiya a cikin al'umma ba. Sai kuna zaune kuna zaton wuta ta mutu, sai ka gani wasu sun haura musu, saboda abin da yake ja mutane su shiga cikin wannan abin ba a tsaya an tattauna an shawo kan matsalan ba. So wannan littafi ya tattauna da masu ruwa da tsaki, ma'aikatan gwamnati, sojoji, 'yan sanda, shugabanninmu na gargajiya, malaman addini, matasa, mata, don mu ji ra'ayinsu akan shin tattaunawan ma za ta yiwu, in za ta yiwu ta wani hanya, kuma menene ake so a tanada kafin a yi wannan tattaunawa, su waye za a yi tattaunawan da su, kaka za a gudanar da tattaunawan, me ake so a cimma a tattaunawa ɗin. Saboda duk waɗannan batu ne da muka fita muka tattauna da waɗannan mutane da na kirgo maka da su, muka jiyo ra'ayinsu, muka zo muka bubbuga cewa mun yi amana ɗin nan dole ne sai an yi wannan tattaunawan da a kau da wannan matsala da muke fama da ita. Amma tattaunawan nan ba za ta yiwu ba kurin cewa gwamnati sai ita za ta zo ta ce za ta shiga tattaunawa da masu yaƙar mu. A'a, ana so gwamnati ta zo ta tattauna, ta fara tattaunawa da mutane. Su mutane za su ba da shawarar yadda suke ganin abin zai kasance, menene rawar da za su taka a ciki, menene za su iya yafewa, menene abin da ba za su iya yafewa ba. To irin wannan shine zai tabbatar a samu kyakkyawar mataka ta shiga irin wannan tattaunawan da in aka yi ta zai kai ga nasarar samun zaman lafiya a waɗannan yankuna namu da suke fama da tashin hankali.